Kun ga muna cikin wasu kwanaki 10 waɗanda ibada a cikinsu tana da matuƙar daraja, tana da matuƙar falala. Wanda duk ya samu dama ya yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan 10, waɗanda musamman Allah Maɗaukakin Sarki rantsuwa yake yi da su. Wal fajri wa layalin ashir. Waɗannan kwanakin 10 rantsuwa ma Allah ke yi da su. Duk da ke malamai sun yi saɓani wajen layalin ashir ɗin nan, amma dai annabi ya walwale matsalan da kanshi. Muna da hadisi wanda yake a martaba ta Hasan, wal hasanu ka sahihi fil ihtijaj. To hadisin ya taka martaba ta Hasan, wanda yake karantar da cewa waɗannan kwanukan 10 su ne kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja. An fahimci wannan? Su ne waɗannan kwanukan da muke cikinsu. Ana son a yawaita ibada a cikinsu. Annabi ya ce babu kwanaki 10 waɗanda ibada take da daraja a cikinsu kamar waɗannan kwanan 10 na farkon watan Zulhijja. Da haka duk wanda ya samu dama ya yi, mai son Allah ya ƙara mishi arziki cikin kasuwancin shi, to ga lokaci ya zo. Wanda ke neman aiki fa, ga lokaci ya zo. Wanda ke neman Allah ya sa mishi albarka cikin aikin da yake yi, kila ya daɗe na aikin amma kuma Allah bai ba shi ikon ya aje komi ba ko, to ga lokaci kuma ya zo shi ma gare shi. Sa'annan wanda ke neman mata, to ga kuma lokaci. Mace mai neman miji, ga lokaci. Wanda duk ke cikin wata matsala ya yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan, ya ta roƙon Allah. Wannan lokaci kaka ce ta karɓa addu'a da kuma biyan buƙatar bayi. Ka ku gaba ka bari sai kaka ta wuce sannan kai ciko ko? An fahimci wannan? Don haka kowa ya zabura mu yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan 10. Wanda ke da niyyar layya bai yanke a kaifa. Waɗanda suke bubayi kuma su ce bai yanke farce ko? Yanke farce ka ai kaga a yanke nan, ba wannan shine farce ba? A kaifa ga ta nan, wannan ta baya. To da mu da su dai, mu nan mu ce bai yanke akaifa, su kuma su ce bai yanke farce, ko a ce ƙumba. An fahimci wannan? Sa'annan bai aski, ba labarin aski. Sa'annan ya yawaita ambaton Allah, ya yawaita ambaton Allah. Akwai wanda yake magana cewa wai ai kazamta ne a ce ba a yanke waɗannan, magana shi ba abin kallo ba ce. Mutum ne wanda ke son ga addini ya shiga gaban annabi, ya zan annabi ya ba da oda, shi zai ce a objection ya Rasulallah, annabi baka isa ka faɗi ba, ni da ɗan ɗan wane gidan wane, ni na kai, ni ya kamata in faɗi. Abin nan da kake karantarwa a yi annabi ƙazamta ce, ga abin da ya kamata a yi nan. An fahimci wannan? Duk wanda za a kawo ma magana daga annabi ya ce zai tsaya yana faɗa da ita, to abin da yake nufi annabi bai isa ya faɗi ba. Amma in ya yadda annabi ya isa ya faɗi, to menene nashi? Illa ya ce sami'tu wa ta'atu, na ji kuma na yi da'a. Me ya rage gare shi in ban da haka? An fahimci wannan? Don haka a haɗa da waɗannan kwanakin, kada a yi bacci cikin dare, a miƙe a yi ta bautan Allah, a yi ta ambaton Allah. Mai sallah ya yi sallah, mai wasu askari ya yi, mai karatun ƙur'ani ya yi. An fahimci wannan? Idan aka kai jaufin lailil akhir, can tsakiyar dare na ƙarshe, ya miƙe ya yi sallah ce ta wuturi, da sai ya ɗaga hannu ya ta roƙo Allah sai inda ya ji alfijir ya keto. Insha Allahu ta'ala wannan shekaran ba za ta ƙare ba sai ka gan shi da duk abin da yake roƙo. Sai dai a yi ƙoƙari a roƙi alkhairi ko? Kada ka roƙi shari, kada ka ce rabbana atina fid dunya hasana kai shiru, a wafil akhirati hasana. An fahimci wannan? Kakkamanci da rabonka na lahira.
Ka roƙi duniya, Allah ya baka duniya ta halakar da kai. Allah ya ba Fir'auna duniya, bata amfane shi ba. Allah ya ba Ƙaruna duniya, bata amfane shi ba. Allah ya ba Ubay bin Khalaf duniya, shi a shugaban 'yan kasuwa na zamanin Annabi gabaki ɗaya, amma ko bata amfane shi ba. An fahimci wannan? Allah ya ba ga manya-manyan duniya nan da dama, ko a zamaninka mutum nawa ka gani da duniya wanda duniya bata amfane shi ba? Ba ka iya lissafa su ko? Wanda zai layya kuma ya kiyaye, ya nemi ainihin karantarwa ta malamai. Akwai dabbobin da ake iya laye da su, akwai waɗanda ba a iya laye da su. To kada ka fada cikin dabbobin da ba su layya. Akwai dabbobi waɗanda suke da aibi wanda ke hana su layya. Akwai dabbobi waɗanda suke da aibi wanda an karhanta a laye da masu wannan aibin. Akwai dabbobi dai daban-daban waɗanda yin laye da su yana da matsala. An fahimci wannan? Sai ka yi ƙoƙari ka bincika, kada ka yi ibada ba tare da ilimi ba. Wanda yake da kuɗi ya sa cikin aljihu kuma ya ce bai layya, to fa idan aka kalli wani ɓangare fa mai laifi ne. An fahimci wannan? Akwai malamai irin su Ibnu Hazmin waɗanda suka tafi akan cewa layya wajiba ce. Kuma ko a wannan zamanin akwai masu wannan fahimtar irin su Muhammad Nasiruddin Albani, suna kallon layya wajiba ce. An fahimci wannan? Sannan akwai tarin malamai masu yawa waɗanda suke ganin layya wajiba ce. Wanda yake da kuɗi bai yi layya ba ya saba ma Allah. Suna ganin da suna zai faɗo layya ta faɗo, dole layya za ka yi, suna a bar ba sai an yanka komai ba. Suna ganin layyan ta fi zama wajibi bisa ga suna. An fahimci wannan? Suna kallon duk mai hali layya wajiba ce gare shi, idan bai yi ba to mai zunubi ne. Duk da yake akwai ko ɓangaren malamai waɗanda suke gani ba haka ba. Idan aka ɗauka ta janibi na hadisai kurum, zallar abin da zahirin hadisai zo da shi, layya wajiba ce. Idan aka kalli fatawa ta wasu sahabbai kuma, ana iya a rangwamta a ce ba wajiba ba ce. Don haka labudda a kiyaye. Wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya yi layya, domin al'ummanmu suna da al'adan cewa tun da ni ba ni da mata ba sai na layya ba ko? Sannan wanda ke da niyyar ya yi layya yana ganin cewa kai yara na su gani ga gidan wasu, to san ba layya ce yake yi ba. Ko wani aiki yana tafiya da niyya ko? Innamal a'malu binniyati. Ayyuka da niyyarsu suke tafiya. Kayan niyyan ba don Allah ba, don kada iyalinka, yaranka su je gidan maƙwabta su ga nama babu a gidansu, to shikenan kun ci nama kun cinye, amma lada ba ta a gurin Allah. Idan za ka yanka, ka yanka don Allah. An fahimci wannan? Kada ka yanka don wani ɗan adam, kada ka yanka don yaranka su ga nama ko kada su ga nama. Su ma ga naman gidan maƙota ba a ci gidanka ba, sai mi? Wani suna ina tsutsa za ta ci namanka? Suna ina tsutsa za ta shiga cikin idanunka ta fito cikin baki, ta shiga cikin hanci ta fito cikin kunne? Suna ina? Me za su tare maka a wannan lokacin? Waɗanda ba su iya tare maka komai. Su wane za su taimaka a riƙa a sa ka cikin kabari a rufe? Su wane za su dawo suna kokowan abin da ka bari? Kai ga ka can cikin kabari kana fuskantar abin da ka aikata. Su wane za su dawo suna kokowan abin da ka bari? Kuɗin da ka tara da ƙyar da zufan goshi, kana ci an maka ainihin azaba su a cikin kabari. Su kuma suna can, wani ma gidan kulob zai ji ya ja abokan shi sun shiga gidan kulob, ana rawa, ana ɗiban su, ana watsi, an sha giya da sauransu, ana ba matan banza da sauransu. To kuma su ne kake faɗin ba ka yi don Allah. Allah ya ce yi don ni, ka ce a Allah ba ni don ka, zan dai don kada su gani a gidan maƙota. Ka koyi hasara kenan. Ina fatar an fahimci wannan. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sai ci gaba da karatunmu. Malam.